Bayan korar hafsoshin tsaron Najeriya da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi jiya, wato Litinin 19 ga watan Yunin shekarar 2023, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabbin hafsoshin tsaron Najeriya kamar haka. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da sunayen sabbin tsaron hafsoshin Najeriya da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa bayan korar da ya yi musu a jiya. Sannan kuma za ku ji mu da dalilan da ya sa ya kori wato tsaffin tsaron hafsoshin Najeriya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabbin manyan hafsoshin tsaron ƙasa da sufetin 'yan sanda da kuma shugaban hukumar kwastam ta ƙasa. Hakan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai a ofishin sakataren gwamnatin tarayya, wato Wile Basi, ya fitar a ranar Litinin. Sabbin waɗanda aka naɗa ɗin dai su ne Manjo Janar CG Musa a matsayin babban hafsan tsaron ƙasa da Manjo TA Lagbaja a matsayin shugaban sojojin ƙasa. Seriya Admiral AE Ogalla a matsayin shugaban sojojin ruwa, sai AVM HB Abubakar a matsayin babban hafsoshin sojojin sama. Kazalika, Tinubu ya naɗa DIG Kayode Egbetokun a matsayin mai riƙon muƙamin babban sufetin 'yan sanda na Najeriya, sai kuma Manjo Janar EPA Undiandeye a matsayin sabon shugaban leƙen asiri na sojoji. Shugaba Tinubu ya kuma naɗa ƙarin manyan hadimai guda biyu kamar haka. Waɗanda ya naɗa ɗin dai su ne Hadiza Bala Usman da Hannatu Musa Musawa da Sanata Abdullahi Abubakar Gumel da Barista Ola Rewaju Kulle Ibrahim. Tinubu ya kuma naɗa Adeniyi Bashir Adewale a matsayin sabon mai riƙo muƙamin shugaban hukumar kwastam ta ƙasa. An lura cewa waɗanda aka naɗa manyan hafsoshin tsaro da shugaban 'yan sanda da na kwastam za su fara riƙe muƙamansu har zuwa lokacin da za a tabbatar musu da muƙaman kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada, in ji sanarwar. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu, kuma hakan na ba mu ƙwarin gwiwa wajen shiga lungu da saƙo na ƙasar nan domin kawo muku sahihan labarai da kuma gamsassun labarai ba na shafcin giza ba. Mun gode.